Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To tambaya ta gaba shine, na ce, wai shin me yasa idan za ku yi sallah ku musulmai sai kun tsaya wato kun kalli wato Ƙaba, sannan kuma ba dama ku yi karatu da wani yare sai wato da yaren Larabci? To kuma me yasa wato lallai komai za ku yi yaren Larabci wato shine jagora akan harkokin ibadunku?
Ƙanwata, idan na fahimci tambayanki, kina cewa me yasa in za mu yi sallah dole ne sai mun kalli wato alƙibla.
Haka ne, haka ne tambayan.
To yanzu dai abin da kike nufi shine me yasa lallai sai mun kalli wannan alƙiblan? To tambayan ƙanwana a nan dai shine me yasa in za mu yi sallah wato sai mun kalli wato Ƙaba? To dai abin da yasa muke kallon Ƙaba ba don wani abu ba saboda shine wato ƙiblan mu. To yanzu abin nufi, me yasa muke kallon alƙiblan? To babban dalili dai shine a Islam an yarda wato da abin da ake kira unity, haɗin kai maimakon rarrabuwa. To da ba alƙibla, idan yanzu a ce wani lokacin sallah yayi za mu yi sallah duka inda muke taro a nan, to ina za a kalla? Wani ya kalli nan, wani ya kalli can. To ba alƙibla wani zai kalli north, wani east, to kin ga ba haɗin kai kenan. To saboda wannan dalilin Allah ya umarce mu idan har za mu yi sallah wato mu kalli wato alƙiblan Ƙaba. Kuma hukuncin hakan yana Suratul Baqara, sura na 2 a cikin Kur'ani. Aka ce mu kalli Ƙaba domin haɗin kai, ba wai don wato muna bauta ma Ƙaba ba. Kuma muna sane wasu addinai suna tunanin muna bauta ma Ƙaba ne. To ki sani ba wani musulmi da yake bauta wa Ƙaba. Ban san ko kin fahimce ni ba. Ƙaba kawai wato direction ne a ƙibla, kuma yana samar da haɗin kai. To misali idan muka je aikin hajji, za ki ga aikin hajji muna ta zaga ɗakin Ka'aba, wato muna ta zagayewa, wannan kawai umarni ne. Kuma za ki ga aikin hajji ana sumbatan wani dutse, wato wannan dutsen ana kiransa wato bakin dutse. To akwai Sayyidina Umar ya nuna bakin dutsen nan, wani sahabi ne na manzon Allah, ya ce wato wanda ake kira Hajar al-Aswad, ya ce wannan bakin dutse ba za ka ƙara min komai ba, kuma sannan ba za ka iya cutar da ni daga komai ba. Ya ce ina sumbatan wannan dutsen ne kawai saboda manzona wato shi ma ya sumbace shi. To kin ji dalilin sumbatan wannan dutsen, baya cutarwa baya amfanarwa. Saboda haka ba musulmin da ya ɗauki haka a matsayin abin bauta. Kuma wani ƙarin abin da za ku sake fahimta shine a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai sahabbai da suke hawa kan wato ɗakin Kaban su kuma kira sallah. To kun ga fa hawa suke su tsaya akan ɗakin Kaban su kira sallah. Shin akwai wani wanda yake da abin bauta wanda zai iya taka shi ya hawa to ya tsaya? Shin suna yin haka? To yanzu bari mu miki wata tambaya. Shin kina gani akwai wani mai bautan gunki wanda zai iya taka wannan gunkin, wato wanda shine abin bautansa, ya tsaya a kai? A'a, kin ga ke ma kin ce a'a. To wannan yana tabbatar miki da cewa ba mai bauta wato makaba. Kawai dai an ɗauke shi alƙibla ne saboda umarni, in ba haka ba za a samu rarrabuwan kai. Wato abin nufi kar a zo za a yi sallah wani kalli arewa, wani kudu, wani yamma, wani kuma wani guri daban. To saboda samun haɗin kai sai ake kallon Maka wato a matsayin alƙibla.
To yanzu dai idan na fahimce ka, wato mu a matsayin mu na Kiristoci da ba mu da guri wato da muke kallo guda ɗaya, wato kenan kana so ka ce mu wato addinin mu dai ba a samu wato haɗin kai ba kenan, tunda kaga kowa kenan akwai inda wato yake kalla, wato inda ya ga ya fi masa.
Eh, ƙwarai da gaske, ku ba ku da tsayayyen guri da kuke fuskanta.
So amma ina ganin haka ma samun yanci ne.
A'a, ki dai kawai wani ya kalli arewa, wani ya kalli kudu, wani ya kalli yamma, sai inda ya ga dama. Wannan dai a taƙaice damuwanku ne ba damuwa na ba ne. Ina ga ko kin fahimce ni, wannan damuwanku ne ba nawa ba. To saboda irin wa'annan dalilan ne ma Jesus Christ ya gaya muku a Gospel of John Sura na 16 aya na 11 zuwa na 10, ya ce ina da abubuwa da dama da nake son gaya muku, amma yanzu ba za ku iya jurewa ba, amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo, zai shirya da ku zuwa hanyar gaskiya, ba zai ta magana a kansa, duk abin da ya ji shi zai gaya muku, kuma zai gaya muku abin da zai biyo baya. To waye Jesus yake faɗa? Yana faɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne.
Holy Spirit yake nufi.
Kika ce Holy Spirit yake nufi? To ki dan dakata, ki dan dakata miki bayani. Ina so mu yi bayani mu fahimci juna ne. Yana nufin Annabi Muhammadu. A coci an ce muku Holy Spirit ne. A Bible din ba aka ce ina da abubuwa da dama da zan gaya muku, amma yanzu ba za ku jure ba, amma shi mai ruhi da gaskiya zai zo, shi zai. To kan wata shin tambaye ki, a bayanin Bible ba a ce Holy Spirit yana nan a lokacin haihuwan Jesus ba?
To ai Holy Spirit din wato shine Jesus din.
Kan wata ki amsa min tambaya ta, shin Bible ya ce Holy Spirit yana nan a lokacin haihuwan Jesus ko eh ko a'a?
Ka ce lokacin da aka haifi Jesus, ka sake maimaitawa.
Na ce miki, shin Bible ya ce lokacin da Mother Mary ta haifi Jesus, Ruhi Mai Tsarki yana nan, Holy Spirit, ko baya nan?
Ya ce na nan.
To ya ce ina da abubuwa da dama da zan gaya muku, amma ba za ku iya jirowa yanzu ba. Ya ce amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo. Kin ga yana maganan shi, wato mutum. Kalma shi wato yana nufin mutum da zai zo namiji. To kin ga ba yana maganan ruhi ba ne.
A'a, ni a.
Ƙanwata, bari in gama sai ki ba da amsan ki. He yana nufin wato shi namiji. Wato mutum ba ruhi ba, shi wanda zai zo zai shiryar da ku ba zai ta magana akan karan kansa ba, abin da ya ji shi zai gaya muku. A Bible ɗin aka ce duk abin da ya ji shi zai gaya muku. Ya faɗa haka har sau biyar.
To amma ruhi mai tsarkin kenan.
Ruhi mai tsarki ba a ce ruhi mai tsarki ba, aka ce shi. Ƙanwata, ki ɗan tsaya nan ƙarasa mana. Zan baki dama ki ta bayani. To dai a taƙaice, wato da fari he yana nufin wato namiji kuma mutum. To kin ga a bayanin Bible ɗin ma aka ce lokacin wato da shi zai zo. To kin ga aka ce shi fa lokacin zai zo. To kin ga bayanin ku da kuke cewa wato ruhi mai tsarki ne, kin ga bayanin ba daidai ba ne tunda yana nan tun haihuwan wato Annabi Isa. Aka ce kuma ba zai taɓa da ra'ayinsa ba, duk abin da ya ji wato Allah ya gaya masa shi zai faɗa. To kin ga bayanin da manzo Allah yake kawo duk abin da aka faɗa a Kur'ani ne. Allah ne yake turo mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa, shi kuma sai ya faɗa wato a matsayin kalma da aka turo masa wa al'umma. To ko a Bible ai ba inda aka ce mala'ika ne zai zo ya ta muku bayani. Aka ce duk abin da ya ji shi zai gaya muku. Kin ga Annabi Muhammadu kenan. A Bible kuma aka ce zai tara yaba sunan Jesus. To shin mala'ika Jibril ya zo yana tara yaba sunan Jesus? Ki gaya min wato ina ne mala'ika ya zo ya samu mutane ya taba sunan Jesus? Matsalan fahimtar ku na farko shine ruhi mai tsarki na nan tun haihuwan Jesus. Kuma wannan ruhi mai tsarkin dai yana nan wato a lokacin Jesus. Kin ga wannan magana na annabta da Bible ya bayani cewa zuwa fa zai yi daga baya. To kin ga ba wanda kuke nufi ba kenan. Sannan na biyu an kira wato shi har su biyar. To kin ga mutum ne ba ruhi ba. Sannan na uku an sa kalma a bakinsa. Kin ga ba inda aka ce muku an sa wato kalma a bakin Holy Spirit. Na huɗu kuma an ce zai taiba wato sunan Jesus tsira da aminci. To in kina so in yadda, ki gaya mun guri da aka faɗa har abubuwa hudun nan a cikin Bible. Sai in yadda cewa wato Holy Spirit ne ake nufin da haka, wayannan abubuwa guda hudun ki gaya mun.
Eto.
To kin ga duk wannan bayanai na annabta da aka yi a Bible guda huɗu bai dace da wannan ruhi mai tsarki da kuke faɗa ba, saboda kawai wato fadodin ku sun gaya muku a coci sai kuna ta maimaitawa wato idan ku a rufe. Ki tunani lokacin haihuwan Jesus ruhi mai tsarki yana nan, kuma kin ce yana nan. Ke ma kin tabbatar yana nan kafin Jesus, yana nan kuma lokacin haihuwan wato Jesus. Duk bayanan da aka yi ta ya Bible yana nan kafin Jesus, yana nan a lokacin haihuwan Jesus, yana nan kuma lokacin da Jesus ya bar wannan. To kin ga wannan bayani na Bible ba yana magana akan Holy Spirit ba ne, wani ne wato kawai daban yake rudar da ku. Ki nutsu ki karanta Bible, aka ce shi zai zo wanda zai shiryar da ku.
To ai abin da ake nufi ruhi mai tsarki wato lokacin da ake haihuwan Jesus, lokacin yana jikin wato tare da Jesus din ne. To shine ake nufin wato bayan Jesus ya bar duniya shi kuma ruhin zai zauna a jikin wato al'umma. To kenan lokacin wato da yake saukowa daga sama ya dawo jikin wato al'umma.
Kina fassara Bible wato da ra'ayinki. Abin da Jesus ya ce, ina da abubuwa da dama da zan gaya muku, amma yanzu ba za ku iya ju. Ya ce amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo. Kin ga hakan yana nufin ba wai daga jikinsa zai fito ba ko yana jikinsa. In kuka saba basaran kuna so ku ce wato Jesus yana ƙarya kenan. Kuma wannan abin ɓacin rai ne ku dinga cewa Jesus Christ wato yana ƙarya, domin annabi na ne, kuma ba zan yadda wato ana cewa yana ƙarya ba. Yanzu ku ne kuke jefa kalmominka a Bible, amma kun ga abin da Jesus ya faɗa a Bible, ya ce lokacin da zai zo. Ya ce zai zo ya shirya da ku hanyar gaskiya. To amma kin ga ruhi mai tsarki tun kafin haihuwar Jesus, na gaya miki nan, ke ma kin ce yana nan. To wannan bayani na Jesus a Bible yana nufin wato zuwan annabtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
A'a, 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 a'a. Wato abin da nake so ka gane, muna nufin da God the Son, God the Father da Holy Spirit shine wato ake cewa shi. Wato na fasaran shine ake cewa shi, shi, sai ka ji an ce he.
To yanzu ma kin tsokano wata maganan, a ina ne aka faɗa a Bible aka ce ɗa, uba da kuma ruhi mai tsarki? Ki gaya mu. To domin jin ƙarashin wannan bayanin ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.